Muka rayuwa ko yaushe.
Nan gidanku ne?
Nan gidan marayun Allah ne, har sai da na sai da tukunya ta da gadona da katifa ta duk na sai na gama. Muka ci abinci, yanzu haka sai na hita na biɗo abin da za mu ci. Yanzu haka ƙananan 'yan yaran sun tafi biɗar abin da mun ka ci.
Wallahi a buƙatun ka samu an ka taimaka an ka mana na wasu Hillani sun ka taimaka sun ka mana ita.
Ina kira ga mutanen jihar Zamfara da masu kuɗinmu na Najeriya da na ƙasashen waje, kamar da suka saba taimakon al'umma da muke azawa, muna godiya. An taimaki dubban mutane cikin jihar Zamfara ta ƙarƙashin mu. Kuma abin da an ka ba mu mun baya an gani, kuma an ga inda an ka ba da shi, an ga amfanin da ya yi. Ita ma wannan ɓoye Allah tana cikin mutane sun ka cincinci a taimake su irin wanda muka ba neman mu taimako.
Binta Sani.
A nan wace unguwa kuke?
Tudun Kwaila.
To, ga ku cikin zagayawar da muke yi mu ga a yanayin mutane wanda suke cikin buƙata ta musamman, sai muka gan ku cikin wata bukka haka ko rumfar kara za a iya cewa, wanda yake a kamar dai mutum ba zai iya kwana ciki ba. Shin nan kuke rayuwa?
Nan muka rayuwa ko yaushe.
Nan gidanku ne?
Nan gidan marayun Allah ne, har sai da na sai da tukunya ta da gadona da katifa ta duk na sai na gama. Muka ci abinci, yanzu haka sai na hita na biɗo abin da za mu ci. Yanzu haka ƙananan 'yan yaran sun tafi biɗar abin da mun ka ci.
A kafin mu kai can, ina shi mijinki yake?
Ba ya da rai.
Shekara nawa da rasuwar shi?
5.
To da ya rasu, bai bar ku cikin wani gida ba haka?
Gidan ne an ka sayar da yake ɗiyan mace huɗu ne. Ni a ƙaramar su, ni ɗiyana uku, su ko wagga shidda, wagga uku, wagga guda. To ita mai manyan ɗiyan ita sun ka sai wurin sun ka ba mu namu haki. Ni kuma cikin ma hakin da an ka ba mu sai da na ɗiba ina cin abinci, na ga zan canye kuɗin. Na sai da tukunyar ƙarhe na da gado na da katifa ta na gama na sayar don mu samu wurin da mun ka samu mun ka hakaita. Gida biyan muna haya ana koron wanga ma an ka ara muna, an ka ce kuma yanzu wanda adda shi yana nan tahe bayan sallar ga mu hita mu samu wurin da mun ka zanna.
Shi ne inda kuke na ga kamar ɗan wani yanki ne haka, kamar kwata ne ta hili wanda yake ko zagayewa ba a yi ba, iyaka dai kawai wagga ainihin rumfa ce ita kawai aka samu aka yi. Shi da kuɗin kuka saye shi?
Ko shi sadaka an kai ma, amma sai da na ba da ɗan abin da na kasuwa ina cin abinci 10,000, sai da na iya wa gale da komi da waɗanga itacen. Amma hillanin wajen su na taimaka sun ka ce ina cikin wata rayuwa bari ko buka ga su taimaka su yi mani.
To yanzu yaranki nawa?
Yara na uku, da biyu nawa da ƴar ɗiyar ƙanina, ita ma uwarta ta rasu aka bani riƙonta haka ƴa haka take tana can. Nace ban iya jigila da ita ta tsaya can har in abun ga.
To yanzu ina sauran yaran naki suke?
Suna can wurin biɗar abin da mun ka ci.
Kin ce ba ku da abinci, ba ku da gashi wannan wurin a nan kuke samu kuna raɓa kuna kwana, yaya kuke kuna cin abinci?
Sai wallahi sai mun hita na biɗo. Wani ma mutanen maƙwabta tunda sun san wanda nake tsakani da Allah su taimaka mana su ƴan mana in son ka dafa wallahi.
To yanzu shi wannan wurin da kuke ciki, yaya kuke kuna kwana nan ciki ga babu ainihin kamar babu ƙofa, sa'annan kuma ga zahi haka da sauransu. A hakan kuke matsewa kuna kwana ciki kenan?
In rana ta yi ta kai rana sai mu samu inuwa mu haka ta, in an kai maraice sai mu dawo.
To yanzu kamar kun taɓa neman taimako haka domin ku samu a tallafa muku, ku samu dai ko da ɗaki guda a samu a yi muku ku zauna cikin aminci, kun taɓa samun wani neman tallafi haka?
Ba mu taɓa ba, kowa mun ka san yanayin sai a ce yanayi ake ciki. To yanzu haka ni daɗe ban san inda aka yi ba, yanzu na ni dai da tambaya da tambaya da abu ya sa mun ka ya sha mun ka, ni ce ni dai a kai ni gidan inda aka taimaka ma marayu daga Zajji. Sai an ka ce mana to in taho ga wani wuri an ka mani saiti da shi. Abokin marigayin shi ya kai ni.
To a yanzu inna ga dai halin da duniya ta gan ku kuna ciki, a wane irin taimako kuke buƙata daga al'ummar musulmi?
Al'ummar musulmi su taimaka mana a muna wurin kwana a da wurin da muka gewaya muna rayuwar mu.
Yawwa, dama tambayar da na so in maki, irin wanga wuri haka, to yaya kuke kuna zagayawa kuna biyan buƙata da wanka da sauransu, ganin cewa a wannan ainihin runhuwar ita kawai ce, sa'annan kuma babu wani wurin da ya kamata a ce nan ne kuke ainihin rayuwa?
Sai dai ita ta tai maƙwabta, ni kuma in zagaya wani da ɗan bulo maƙwabci ya ajiye, nan nika gewayawa.
To a yanzu misali a me kuke so a yi muku?
Muna son a gewaya a mana wurin kwana sadaka saboda Allah, a taimaka a mana ɗakin kwana. Da wurin da muka gewaya muna lalura.
Ba ku taɓa samun wata barazana ba, ganin cewa ga wurin buɗe yake, babu ƙofa, babu komai, ba ku taɓa samun wani, ko don wataƙila ba ku da wani abun da za a ɗauka, amma ba ku taɓa samun ko ba ku taɓa jin tsoro ganin cewa kuna kwana haka ba?
Allah ai ya ga halin da muke ciki.
Su yaran naki suna karatu?
Eh, suna karatu, amma saboda ban da halin sa su boko, arabi ɗaya ne suka yi.
Yanzu ba su karatun boko?
Eh, ban da halin sa su, sai dai in na biɗo dai, in na tai na biɗo ga al'umma mu ci. Yanzu haka bashin da aka biya ta tsakanina da Allah sai ya yi 30,000.
To inna, yanzu an yi azumi, rana ta yau ne aka yi sallah.
Eh.
Yaya kuka yi azumi a cikin wannan wuri da yake da zafi haka?
In rana ta yi na ce sai mu hita maƙwabta.
To abinci na azumi da sauran abubuwa dai, ga sallah an yi da kayan sallah ko irin ɗan naman sallah haka, yaya ta ƙare?
Wallahi sai dai da maƙwabta sun ka ba mu mun ka mai da miyan mu tsakanina da Allah. Wallahi ko ɗinkin sallah ba mu samu ba.
Yanzu idan misali waɗanda suke kallon wannan tattaunawa da muke da ku suka ga cewar suna so su ainihin agaza muku, ta wace hanya za su agaza muku? Ina za su same ku?
To rayuwa inda mun ka taho da ku can dai za mu, tun da ni ba mu san inda za ni ba.
A wato kamar dai can hukuma ta human right da kuka je, idan kamar ana neman ku sai a zo a tambaye su, sun san inda kuke, sai a zo a ainihin su kawo mutane ko kuma su tallafa ta wannan hanyar domin a samu a ainihin tallafa muku.
Eh. Eh, mu nan mun ka sani.
To wane kira kike yi na ƙarshe ga jama'a akan wannan hali da kuke ciki, yanda za ki bayyana mana yanda ƙuncin rayuwarku ta kasance?
Ƙuncin rayuwa muna cikin ta, ba mu dai da wurin kwana, sannan ba mu da abin da za mu ci. Sallar ga da an kai sai dai da al'umma na ɗan dafa sun ga tausayin mu sun ka katsa sun ka ɗan mana tsakani da Allah, ko hijabi ni dai ko gaɗiyar bashi na an so mata shi don kar ta yi suran ma komi ba mu ba, ita dai da ta ɗaɗɗaka tana da abokai ciki na an so mata hijabi da talkami bashi wallahi, amma ba mata ɗinkin sallah ba. Tsakanina da Allah kuma wallahi ban biya su ba saboda ba ni da shi ya.
Allah ya kyauta.
Amin.
Menene sunanki?
Zainab Sani.
Zainab Sani. A wannan mahaifiyarki ce?
Eh, ina ta ce.
Nan wurin da kuke zaune, a gida ne kamar an gina gida haka ko dai yaya abin yake?
Wallahi ƴar bukka ce mun ka samu an ka taimaka an ka mana. Na wasu Fulani sun ka taimaka sun ka mana ita.
A yaya kuke gudanar da rayuwa, kuke kwana cikin wannan wurin?
To, in zahi yayi zahi waje muka koma mu ɗan sha iska sai mu dawo mu kwanta.
Ina 'yan uwanki suke?
Allah sun ta sauƙa mana abin da za mu ci.
Wannan wurin da kuke kwana, shin ba ku taɓa jin tsoron cewa ku kwana wannan wurin ba haka?
Allah shi ka tsarewa.
Kina yin makaranta?
Eh.
Boko fa?
Ba na boko.
To a yanzu me kuke so mutane su taimaka muku da shi?
Muna so su taimaka mana da wurin kwana.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da Ɗan Sule Mustaja yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A to ciyaman, ga wannan a baiwar Allah uwar marayu wadda yake mun ga gidanta ido da ido, ko in ce dai mun ga hilinta, domin hili za a cewa ba gida ba.
Wanda yake sun samu ta samu su bayan Allah sun yi mata bukka wanda yake a ciki suke rayuwa, wanda yake ba wurin kewayawa, ba ma ƙofa a yanayin bukka ɗin da sauran dai abubuwa kamar yadda mutane suka gani. Kasancewa irin wannan abun da kuke yi, kun daɗe kuna irin wannan domin ganin cewa an tallafa ma al'umma waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi, musamman masu buƙata irin wannan, ganin cewa kun nemi musu tallafi ga bayan Allah. Wani irin tallafi za ku ba wannan bayan Allah domin ganin cewa sun samu sun yi rayuwa cikin salama?
To, tallafin da muke ba mutane ba mu ka ba su shi ba, Allah ka ba su shi. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya umurce mu, ko mun yadda ko mun yadda ba, ko mun so ko mun so ba, ko mun tashi ko mun tashi ba, ya samu mu shiga cikin mutane masu kira ga aikin alheri. Daga cikin mutane musulmi ake so a samu wani ɓangare ko wasu jama'a ko wasu mutanen cikin musulmi wanda suke kira ga mutane su bi gaggawa cikin aikin alheri kuma su hana aikin asha. So muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya ba mu wannan iko da dama, wanda yake ko mun so ko mun so ba, muna cikin abin da ce inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Allah da ya so abu ya zama zai ya ce kun to fa kuma zai kasance. Allah ya kaddarci mu shigo cikin wannan system, ba dubara mu bace, ba ƙarfin mu bace. Ina kira ga mutanen jihar Zamfara, maƙwabtan Wagaboyar Allah, maƙwabtan Tudun Faila da maƙwabtan cikin garin Gusau da na jihar Zamfara. Muna da masu kuɗi kala-kala cikin garin Gusau, muna da masu tuwali, masu yi ma Allah. Don nan sadakatul jariya ce kuma taimakon kai da kai ne, ba wa gama ta agaji. Akwai ire-iren su miliyoyi a cikin jihar Zamfara, cikin garin Gusau da kewayen Zamfara. Ba a san inda suke ba, ba a san akwai su ba, wasu kuma an sani. Mu iyakan mu ɗauka mu gwada ma mutane wani na cikin wani hali, yana cikin wani mawuyacin hali. Wannan ga marayu, ga talauci, ga rashi, ga rashin abinci, ga rashin wurin zama. Ba babban fitina da musiba irin rashin wurin zama. So kaga ya take cikin wuri da ka san akulkin kaji, da ka san kaza ko zakara, haka take kwana, kuma dole ce. So in dole ta kama mutum, babu abin da bai yi. Ka riga cikin hili, in haka mutum na magana in yi gida in zagaye in sa waya sama don ɓarawo, yana cikin kwanciyar hankali. Wanda bai cikin kwanciyar hankali bai ma tunanin wai ai mai sata. To me yake da shi balle ai mai sata? Rayuwar tashi ma bai tsoron me zai faru ga don gane kai ba a son rayuwar ma ba abin da za a yi tashi. So ina kira ga mutanen jihar Zamfara da masu kuɗin mu na Najeriya da na ƙasashen waje, kamar da suka saba taimakon al'umma da muke azawa, muna godiya. An taimaki dubban mutane cikin jihar Zamfara ta ƙarƙashin mu. Kuma abin da an ka ba mu mun baya an gani, kuma an ga inda an ka ba da shi, an ga amfanin da ya yi. Ita ma wannan ɓoye Allah tana cikin mutane sun ka cincinci a taimake su irin wanda muka ba neman mu taimako. Muna kira ga mutanen jihar Zamfara da na Najeriya da na ƙasashe daban-daban, kamar da kun ka sa ba mu gudunmuwa muna ba bayan Allah, kamar kana tsaye ka turo sako, sako ya isa inda yake so ya isa take da gaggawa. Wannan ɓoye Allah muna kira gare su ku taimake ta don Allah, don taimakon kanku ne. Akwai masu kuɗi kala-kala barkatai. In ka taimaki wani fa kanka ne ka taimaka, saboda baka san sadda naka za, baka san halin da naka zai shiga ba, baka san kai kuma wanda za ka shiga ba, kuma abun za ka isko shi gobe alƙiyama, kuma duniyan ma zai amfane ka, arzikin ka ya ƙaru ya hauhawa, kuma ka samu rufin asiri da kwanciyar hankali da tsari daga wuta da ɓarayi da 'yan fashi. Wannan Allah ke yin wannan. Duk mutumin da ya shahe kuka wani sai Allah ya shahe nashi. Duk mutumin da ya ji wani sai Allah ya ji kansa. Duk mutumin da ya hitar da wani cikin damuwa sai Allah ya hitar da shi cikin damuwa. Duk mutumin da ya faranta mu rai Allah zai faranta mai rai. Bisa ga haka, duk mutumin da ke son ba da tallafi a wannan ɓoye Allah, akwai account number na 6312166282, 6312166282, mai suna Maryam Muhammad, Fidelity Bank. Allah Ubangiji ya ba da ikon taimakawa da ba da gudunmuwa da ba da agaji kamar yadda an ka saba, kuma agaji da tallafi da gudunmuwa zai isa daidai wurin wanda ake so a ba, kamar kai za ka ba da shi kana tsaye. Don kana bayarwa muna ma bidiyotin ɗin da bakin inda ka ba da shi da inda ka ce ka ba da abin da ka ce ai da abin da ka ba mutum kai tsaye kamar kana nan. Sako duk inda yake cikin faɗin duniya zai isa kamar kana tsaye in Allah ya yarda.
Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashen duniya suka saba ba al'ummar jihar Zamfara, da wadda mai girma gwamnan jihar Zamfara ke bayarwa ga mutanen da muke ɗorawa, da wadda mai girma ƙaramin ministan tsaro na Najeriya Dr. Bello Matawallen Maradun yake ba mutanen jihar Zamfara, da wadda 'yan siyasar APC na PDP sun ka fara shigowa yanzu, da 'yan siyasu daban-daban na cikin garin Gusau, da masu kuɗi na cikin garin Gusau, da malamai da 'yan kasuwa. Allah ya saka musu da alheri, da kuma ƙasashen waje da kuma ƙasa tamu Najeriya, duka tallafin da kuke ba kuna gani na isa, kuma muna godiya. Allah ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum.